Da yake yau sabon shafi ne zamu ko sabon salo. Sabon salo ne na maganar da zamu kawo, domin yanzu a zaɗin daman kawo na malamai har da na sunna da sauransu. Ka san da yake kwanaki akwai wani magana da aka yi na aljanu, sai wasu ke shakku ko? To bari mu yi majalisa aza na aljanu. Da waƙoƙin da komai duk baitun da aljanu suka yi ne zamu yi na majalisa aza na Imam Hussein, saboda mutane su san akwai aljanu. Kuma in an yi waƙi'a suna shigowa ana yi da su. Saboda haka za mu kawo wannan sai mu ruga da gudu, amma saboda kada lokaci ya tafi da yawa. Aljanu ne suka yi juyayi na shahadar Imam Hussein salamullahi alaihi. Aljanu irin wanda aka sani. To in muka shiga karatun da zamu yi, at-tasi wal ishrun, bami na 29 ne a cikin abin nan Iqna'ul La'im, wannan littafin kenan, Iqna'ul La'imi ala iqamatil ma'atim, gamsar da mai zargi akan taron zaman aza da mutane suke yi, da mutane suke yi. To bayan mutane ma aljanu ma suna yi. Mi a hujja ku hahiya buka'ul jinni da qatlihi, kukan aljanu lokacin da aka kashe Imam Husaini, adallu ala fadha'atil amri, wanda take nuni akan abin nan girman al'amarin da kuma girman ɓannar da aka yi. Hatta aljanu sun yi kuka kamar yadda kasan lokacin haihuwarsu aljanu sun yi murna, sun yi bukukuwa lokacin haihuwar manzo Allah. Mawaƙa duk sun kawo irin su Hamziya na Sheikh Sa'id Busiri, Sheikh Ibrahim Inyass, Allah radiyallahu ta'ala anhu, duk sun kawo a baitoci. Har wani lokacin ma har baitocin da aljanu suka yi ranar haihuwar manzon Allah ana kawowa. To tunda ba wannan zami ba, wannan bakin ciki ne, kaga suna farin ciki in farin cikin su ko da haka bakin ciki. To wannan aljanu sun yi dabo da girman abun. Fa fi sawa'iqil muhriqa libin Hajar Asqalani, kaga namu ne na sunna ko? Sawa'iqil muhriqa ya kawo, yace akarajal malla an Ummu Salama, malla ya kawo daga Ummu Salama annaha sami'at nauhul jinni anil Husaini, cewa Ummu Salama ta ji nauhul jinni. Nauhul jinni shine kuka wanda ake yi na shasheka da irin kuka da wanda zaka ji karan kukan gun. Yawwa, alhamdulillah, ga bahaushe can gunji kenan. Sun ji, ta ji nauhul jinni. Daga na ke cewa ai da Annabi Nuhu, saboda yawan kuka wajen ibada, shi da ake ce masa Nuhu, shi kawai aka kira shi ma da kukan, ka gani ko? To nauhul jinni, gunji na abin da ya shafi aljanu, yace abin nan daga cikin sawa'iqil muhriqa. Wa qad marra fil amri thani an sawa'iqi, a cikin al'amarin na biyu ya zo daga cikin sawa'iqil muhriqa da an Ummu Salama qalat, ta ce lamma kana lailatu qatl Husayn salamullahi alaihi sami'at qailan yaqulu. Ummu Salama ta ce daren da aka kashe Imam Husayn ta ji wani mai faɗa yana faɗa, amma bata ga kowane ne ba, yana cewa ayyuhal qatiluna Husaina jahalan, ayyuhal qatiluna jahalan Husainan abshiru bil azabi wat tadlili. Haka ne ko? Kuma yace qad lu'intumu ala lisani ibn Dawud wa Musa wa hamil tanzili. Wannan karin nasa tana kama da karin na mai Hamziya wanda ya nema aiba, ayyuhal qatiluna jahlan Husainan abshiru bil azabi wat tadlili qad lu'intum ala lisani ibn Dawud Musa wa hamilul injili. Wannan baitin Ummu Salama ta ji ana yi, bata ga me yi ba. An lura? Ayyuhal qatiluna Husainan, ya kowa yanda kuka kashe Husaini jahalan, kuna jahilan bala'in da zai biyo baya saboda gadara. Abshiru bil azabi wat tadlili, albishirinku da azabar Allah, albishirinku da kun fada zilla, kun ɗauki kaskanci. Abshiru bil azabi wat tadlili, muna muku albishiri da azabar Allah gobe kiyama, da kaskanci za ku rena kanku gobe kiyama. Qad lu'intum, kuma wallahi an tsine muku, lu'intum, Allah an ce ku, ala lisani bin Dawudu, shine Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya tsine muku, Annabi Dawud ya tsine muku, wa Musa, Annabi Musa ya tsine muku, wa hamilul injili, da ma'abocin injila shine Annabi Isa, yace duk an tsine muku a wannan littattafan da Allah ta'ala ya sauka. Annabi Musa ai Dawud ba a Taura aka sauka ba, to da a Taura da Injila da Zabura gaba ɗayansu a ciki akwai la'antar makazan Imam Husaini. Amma in ji wa? In ji aljani, nan gaba zai gaya mana sunansa.
Ji aljanna ka gani ko? Warawa Tabari fi tarihihi, Tabari ma ya rawaito a tarihin sa fi hawadisi sana 61 an Hishami bi sanadihi. Waƙi'ar da ta faru ta a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah. To akwai babi guda da shi wannan da ake ce masa at-Tabari ya fitar. To waƙiyar shekara ta 61 ya kawo akan abin da ya daga Amru bin Ikrama kala ya ce asbahana sabihata qatl Husaini bil Madina. A garin Madina mun waye gari, wayan garin kamar yau an kashe Husaini, garin Madina ta manzon Allah, inda ya baro ya zo maka, daga nan ya gangaro ya ta tafiya har ya zo. To a garin Madina ba ka duba ne nan Madina da abin da ya shafi Karbala, amma ya ce mun ka waye gari fa idza maulan lana, sai ga wani abin nan yantattan bawan ya zo, yuhaddithna, yana ba mu labari, qad sami'tul bariha, ya ce jiya na ji munadiyan, wani mai kira, yunadi yana kira, huwa yaqulu, yana cewa ayyuhal qatiluna jalan husainan abshiru bil azabi wat tankili kullu ahli samai tad'u alaikum min nabiyyin wa malakin wa qabili qad lu'intum ala lisani bin Dauda wa Musa wa hamilul injili. Haka ya ce ku makasan Husaini jahilai, abshiru bil azabi wat tankili. Wancan ya ce wat tadalili, wannan kuma ya ce wat tankili, ana da narko, akwai narko azaba, muna muku bishara. Yace kullu ahli samai tad'u alaikum, duk ahli samawati suna muku mummunan addu'a, tad'u alaikum, suna muku mummunan addu'a, min nabiyin, kamo daga ba annabi, wa mala'akin, da mala'ika, wa qabilin, da kuma duk wani gurub kabiloli na halittun da Allah ya a duniya, suna albishirin ku, suna ta tsine muku albarka. Ka gani ko? Daga cikin gurub din har da mu su zuwa yawa. Me wannan waƙa waye ke aljani ne ya ce to har da mu, wannan baitin aljani ne. Ka gani ko? To sun makala, sannan sai ce kala Hishamu, ya ce haddathani Amru bin Haizumul Kalbi min abihi qala sami'tu hadha sawt, ya ce ni ma na ji wannan sauti da kaina. Ani to dada wa fil Bukhari har wala qala Tabari wa sami'a nauhul malaika, an ji gungin mala'iku ma, kaga bayan aljanna ko fi awwali manzilin nazalahu, a farkon masaukin Imam Hussein a hanya da ya taho hanyar zuwa abin da ya shafi Karbala, su ma an ji su da irin wannan sauti suna yin baitoci. Kuma Ibn Athir shi ma ya kawo a cikin tarihihi, sami'a ahlul Madina lailatu qatl Husayn salamullahi alaihi munadiyan yunadi, sun mutanen Madina daren da aka kashe Imam Hussein sun yana kawo ruwaya ne kusan duk ɗaya ce, amma mabambantan masu ruwaya saboda masu shakku. Wa zakara al-abiyat ath-thalatha, ya ambaci wa'ancan baitoci ƙwaya uku, su ne wa'annan na wanda ya hada da kullu ahli samawati tad'u alaikum min nabiyyin wa malakin wa qabili. To shine illa annahu qala wa malakin biduni wa malakin, ya ce ne wa malakin shi kuma a wancan. Warawa Ibni Qawlawaihi shi ma fil Kamil bi sanadihi an Amru bin Ikrama qala asbahna lailatu qatl al-Husayn salamullahi alaihi bin Madina, a Madina mun waye gari a daren da aka kashe Imam Husayn, fa idza maulan lana yaqulu sami'na al-bariha, jiya mun ji munadiyan yunadi ayyuhal qatiluna, shi ma ya kawo an can baitocin. Wannan ruwayoyi ne ka mana daban-daban na abin da ya shafi masu abin nan. Wa fi Irshadil Mufidi, mai Irshadil Mufidi, wannan littafin duk malamai sun sani, in ana faɗa za su je su bi, shi yasa ba na son tsallake ɗin kawo musu ɓangarori daban-daban ko waƙoƙin aljanu. Wa fi Irshadil Mufidi falamma kana lailu min dhalika al-yawm, da dare a wannan dare da aka kashe Imam Hussein alladhi khataba fihi Amru bin Sa'id bi qatl al-Husaini, lokacin da Amru bin Sa'ad, Allah ya tsine masa albarka, ya nemi a kashe bin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam, sai shine sai yake cewa an ji a Madina fi jawfil laili munadiyan, a daren fa, amma ya zarta cewa gobe kashe su za a yi. To a tun daren sai aka ji a Madina wani sauti yana faɗa yana ayyuhal qatiluna qatala husainan abshiru bil azabi wat tankini kullu man fis sama'i yaɗu alaikum min nabiyyin wa malakin wa qabili qad lu'intum ala lisani bin Daudu wa Musa wa sahibul injili. Mun fassara shi a baya, ba sai mun ƙara kawo shi ma. Kaga wannan baitin ne na wannan aljani, kaga wannan aljani mawaƙin Madina ne kenan, shi a Madina yake. To ya ce wannan ya ƙare abin da ya zo a cikin Bukhari, amma zakir sahibu zakhira, An Ikrama sahibul Zakira, shi ma ya kawo daga Ikrama annahu sami'a lailatu qatli Husain alayhi salatu a Madina munadiyan, ya an ji shi, yasma'unahu, ana jin sa, wala yarawnahu, amma ba a ganin sa, shaksan a shaksahu, ba a ganin, sun ji shi amma ba sa ganin shaksahu. Ay qatiluna al-abyat, shi ma wancan baitocin ne ka an ji shi ba a gani. Wannan dai yana kawo wa'anda suka ji ne saboda hujja. Wa akhraja Abu Na'im al-Hafiz ko Nu'aymin al-Hafiz fi Dalailin Nubuwa, littafi ne mai suna Dalailin Nubuwa, ya kawo wannan bayanin. Yana kawo mana fihiras, sai ya zamo ba na kawo fihiras ɗin saboda kan na jinye mana lokaci. Daga Ummu Salama annaha qalat, tace sami'tul jinna. Ummu Salama tace ni ma na ji aljanu ta biki tana kuka alal Husaini, akan Husaini, wa tanuhu, tana kuma gunji, kamar yadda Malam M Nasir ya fassara mana a Hausa. To shine alai ya ce wa akhraja Tha'lab bi amalihi. Sa'alabi shi ma ya kawo a cikin Amalihi, sunan littafi ne shi ma Amali, kama an Tarihul Khulafa lisiyudi, kamar yadda Tarihul Khulafa ya kawo, shi kuma ya ɗauko daga Suyudi ne a Tarihul Khulafa, ka gani ko? To shine sai yake cewa an Abi Khabbab al-Kalbi qala ataitu Karbala, ya ce na je Karbala, fa qultu, sai na ce lirajulin, da wani mutum, min ashrafil arabi, daga manyan Larabawa a Karbala, na ce masa akhbirni bima balagani annakum tasma'una min nawhil jinni. Ila yana daga cikin masu shakku. Yace sai na taka kafa da kafa na je takanas ta Karbala, na samu wani babban mutum daga cikin Larabawan da suke a Karbala, na ce ka ba wani labari, mun ji labarin wai an ce kuna jin sautin aljanu na kukan juyayin Imam Husaini. Faƙala ma talqa ahadan illa akbaruka. Yace wallahi in dai zaka shiga garin Iraki nan yau, duk wanda ka haɗu da shi sai ya baka labari, dan a garin nan ba wanda bai ji kukan aljanun nan ba. Yace masa in dai zaka shiga garin Karbala, to ba wanda bai baka labarin ya ji kukan aljanu da waƙoƙinsu ba. Annahu sami'a zalika, ya ji haka. Qultu, sai na ce masa fa akhbirni bima sami'ta anta. Yace to ni kai ba ni labarin kai me kaji naka za ka gaya min. Eh, ya ce masa to shikenan. Qala sami'tuhum yaquluna, ya ce na ji suna cewa masahan nabiyyi jabinahu falahu bariqin fil qudud abwahu min aliya Quraish wajadduhu khairal judud. Ya kama wannan baitin, ya ce ni kaji abin da na ji, kaga ya bambanta da wa'ancan. Yace to ga mun kai mai kaji suna cewa. Yace na ji suna cewa, yana cewa masahan nabiyyi jabinahu, kaga dan da annabi yake shafan goshinsa, yake sumban goshinsa, falahu bariqun, kuma a yanzu ma da za su kashe shi gashi nan kansa yana walwali, fuskarsa tana haske, fil hududi, a wannan shine khad, kundukuki nan, a kundukukinsa yana yin flashing, mai walwalin kundukuki gashi nan wanda annabi yake sumbatansa. Abuwahu min alaya Quraish, kuma iyayensa biyu, uwa da uba, wato Ali da Aliya kenan, shine ya ce ala min alaya Quraish, suna daga madaukakan Qurayshawa. Wajadduhu khairul jududi, kakansa kuma shine fiyayyen kakanni, amma wai gashi shine aka zo aka tasa a gaba. Yace wannan baitin na ji aljanu suna yi, wannan baitin aljanu ce, aljanu na ji suna faɗin wannan. Duk duniya ba wani malami ne ya rubuta wannan baitin, wannan baitin na aljanu ne, in ji shi wannan da bawan Allah da wannan mutum ya tambaya. Wa bin qawla wai hidin nan sina fil kamili bi sanadihi an Abi Ziyad, ya ce alqandi kenan, qala kanal jasusuna, ko ya ce jasusuna sun kasance su ma'una nauhul jin, wasu masu fenti ne. Ina masu fulamba, aikin fulamba da masu fenti da masu me sunansa irin wannan da na'am, me sunansa? POP. Okay, to su masu POP ne suka ji su ma a wajen aikin, sai suka ji wani sauti yana tashi ana waƙoƙin Imam Husaini. Masu su ne wannan abin da ya shafi jassasuna mai sun a mai sadi, in sun ne zai zama jassasuna yan leƙen asiri, wala tajassasu wala ya, amma jassasuna daga jussul matbukh ɗin nan da ake faɗi farar ƙasa, to masu fenti ne. Yasma'una nauhul jin, suna jiyo gunji kace ko yawa, hina qatal Husain, lokacin qutila Husain, lokacin da aka ce Husaini bin Ali dan Abi Talib alayhi salam fi sihir, cikin dare, bil Jabana, a wani guri ake cewa Jabana. To huwa yaqulu, shi aljanu suna cewa masahan nabi jabinahu, irin wancan baitin su ma suka kawo wancan baitin na baya da muka wuce. To haka yake fil Bukhari ma Fi anil manaqibi al-qadimi, a cikin manqaba manaqibi al-qadimi bi sanadihi an Abi Khabbab al-Kalbi ɗin dai da ya kawo an Jassasi na misluhu, shi ma irin wannan daga Bukhari, an je nan ma za a ƙara sa masa. Wa fi tadhkira kuma al tazkiratul khawas, ambatin ka zababbu, ya ce li Sibit bin al-Jawzi Shamsuddin Yusuf bin Qizgali ko. To shine to shi cewa ya je al-Wa'ili al-Hanafi, kaga din ba Hanafi ne, duk sunna ne. Malafaduhu zikra nawhul jinni, abin da ya kawo nan jin muryar aljanu suna wannan, kaga ne ko. To sai da yake cewa ala ya ji wanda yake cewa az-Zuhri an Ummu Salama qalat, tace sami'tu nawhul jinni, ita ma na ji gunjin aljanu, illa fil lailati lati qutila fiha al-Husayn, tace sai dai ita a cikin daren da aka kashe Imam Hussein ne ta ji, ba daren da aka yi izinin gobe za a kashe ba, ita sai daren da aka kashe Imam Hussein ta fara ji. Take cewa sami'tu qa'ilan yaqul, na ji mai faɗa yana cewa ala ya ainun fata faɗi bi juhudi wa man yabki ala shuhada ubadi ala rahatun taquduhumul manaya ila mutajabbirin fi thawbi abdi. To shi ma wannan baitin Ummu Salama tace ita ce yana cewa ya ke idaniya, fata fali bi juhudi, ki iya ƙoƙarin ki kiga kin zubar da hawaye, wa man yabki ala shuhada ibadi, wane ne ya cancanta ya kukan wannan shahidai bayana, shahidan da ala rahadin, wa man yabki ala rahadin taquduhumul manaya, waye zai kuka akan karabkar da mutuwa ƙarar kwana take jagorantakar su, ila mutajabbirin, zuwa mutumin da ya yi mutajabbiri, shine abin da ya shafi waye abin nan kamar Yazid ke ne yake nufi, fi thawbi abdi, a cikin rigar ab. Ka san in bawa ya sallama Allah shine abdu ko, ma'ana jabbere ne da rigar musulmai. Ka san akwai wani malami kwanaki da ya magana ya ce wai yan Shi'a su suka kashe Imam Hussein, amma wayannan da ake kawo ɗin cire su yake. Na so in nuna wani littafi na Hamziya sai na manta shi, da na kama wasu baitoci su ma a ciki na abin da ya shafi Majalis al'aza da Sa'id al-Busiri a cikin Hamziya, shehu mai gidan bulo kenan ko. To in shi ma inda zai duba zai gani, kuma ya faɗi suwaye su makasan kenan. To shikenan. To sai wannan baitin da ya kawo yake cewa ki kuka ala rahatin taquduhul muraya, yawa izuwa wancan. To shikenan. Qalat, tace fa alimtu annahu qutila al-Husayn, lokacin da na ji wannan to rannan na san an kashe Husaini. Qala wa qala Sha'bi, Sha'bi ya ce sami'a ahlul Kufa, mutanen Kufa sun ji qa'ilan yaqulu, mai faɗa yana faɗa fil laili, cikin dare, ya ce abaki qatilan bi Karbala, ya ce mudarrijil jismi biddima, abaki qatilat taghati zulman bi ghairi jirmin suwal wafa'i, abaki qatilan baka alaihi min sakinil ardi was sama'i, fatukwaluhu wastahallu maharimullahi fil ima'i, bi abi jismihi abinna mu'arra ila min illa min ad-din wal haya'i, kull razaya laha adha'u wa ma lidhar razaya min adha'i. Haka shi kuma wannan ya kawo, shi ma wannan Allah ne yake cewa abki qatilan bi Karbala, ina yin kukan wanda aka kashe a Karbala, mudarrijil jismi bid dima'i, wanda aka damarmala jikinsa da jini, ko ina nasa ba inda ba jini. Abki qatila tsogati, ina yi wa wanda ɗagutai suka kashe zulma, bisa tsananci, ba tare da ai wasu laifin komai ba, bai gairi jirmi, ba tare da yayi wani laifi ba, su warwafa, a'a ya cika alƙawarin Allah ne. Allah ya yi shi dan ya bauta masa, ya ce Allah zai bautawa, saboda ya yi wannan su kuma suka zo suka wannan ɗawagitai suka kashe shi. A baki katilan bikai alaihi min sakinil ardi was samai, na yi kukan abin kashewar da baka alaihi min sakinil ardi, an yi min sakinil ardi was samai, mazauna ƙasai da samai sun yi kuka a kansa. Akan me? Hutikhaluhu, an keta alfarmar iyalinsa. Wastahalu ma harrama Allah, an halasta abin da Allah ya haramta fil ima'i akan yayansa ga bayi mata. Shikenan. Bi abi abin nan jismuhul mu'arra, fansassa Na fanshe shi, na fanshi jikinsa da babana. Alma'arra, jikin da aka wagarar da shi a dokar daji, kuma ba dan komai aka yi man haka ba illa min addini, sai dan ya riƙe addini, wal haya, ya riƙe kunya. Alhaya'u min al-imani, kamar yadda manzo Allah yake ce, ko wani ya ce alhaya shatarun min al-imani. To saboda ya yi imani da Allah, ya ji kunyar Allah, bai yadda a ɓata addinin Allah ba, aka yi masa wannan cin mutunci. Yace kullun raziya laha aza, kowace raziya ma'ana mutuwa tana da aza. Aza shine abin a zauna a jajanta. To amma babu wata raziya da ta cancanta a yi mata aza irin wannan raziya ta Imamul Husaini salamullahi alaihi. Wa qala Zuhri, shi ma Zuhri ya ce na hatil jinnu alaihi, jinnu ta yi gunji akan Imamu Husaini. Laqad ji'ina. To wannan maza, kaga maza ne aljanu. To wannan kuma mata ne, sistocin aljanu ne su kuma wannan baitocin na sistocin aljanu ne. Ce to ita matan aljanu sun yi wunji na kuka akan Abi Abdullahi salamullahi alaihi. Tace suna cewa laqad ji'ina nisa aljin yabki shajiyatin wa yaltamna khududan kal, nace abin nan, laqad ji'ina nisa aljinni, matan aljanu haƙiƙa sun zo, yabkina, suna yin kuka, shajiyatin, suna masu baƙin ciki ko kukan abin da ya faru na baƙin ciki, wa yaltamna kududan, suna dukan kundukukai. Kasan larabawa ya ake a gane aljani yana dukan kundukuki? Su ne suke faɗa, baitinsu ne. In kan ce yaya aka yi suna da kundukuki, suna da nasu irin nasu da Allah ya masu, suna dukan kundukukan su da ko'ina ko cikin manzo sun yi ai suna sabbantuwa ne da abin da ya shafi dan adam ko. To suna kuka suna dukan kundukuki, mata ne ma wannan kundukukin da ya zamo kan kadda nariri, yana ƙara kaman ƙarar dirahim. Dirahim kamar za a ce kwandaloli, ana jin ƙara an san buga yana ƙara. To kaga nasu irin na mutane ne kenan. Yawwa, an san da ka ana jin ƙarar dukan kundukukin su kaman ƙaran dinare annaqiyat, wadda ba datti a jiki. Ka san ƙwandala in ta yi baƙi datti ya taɓe ta, ƙaranta ya bambanta da ƙarfen da yake garau ba wani abu, an fi jin ƙara sa garau garau. To ba dumus ba, ana jin cas cas. Za ka ga wani lokacin ana majalisar da ba su kan haɗa sarƙa ba, suna ana jin ƙarar sarƙan ana bugawa. To wannan ƙarar aka rinƙa ji, shi yasa ma sai wasu ya ce to su ma bari su yi abin da ya kama da ƙarar wannan. Sai aka to me ya kamata a yi, sai aka kwatanta, sai a samu ita irin wannan sarƙa da aka yi, sai mutum ya rinƙa buga, sai a rinƙa jin ƙara ta yarab. Sai ka sai ce kaga mahaukata in shi'a suna dukan jikinsu da ƙarfi. Ba haka ba ne ba. A tarihi a ji labari aljanu ma sun yi. To ka sani su ma wa'annan ɗin da suke yi ko su waye? An lura? In ka ga taro ai ba za ka san taron su waye da su waye ba kaɗai, dan da gashi suna gaya mana suna zuwa inda ake. Wayalbisna thiyab sudi, matan aljanu sun sa baƙaƙen tufafi irin na sistoci. Ka gani ko? A ba'dal qasbiyati, bayan qasbiyat. Qasbiyati akwai kamar rigar da za a yi wadda ake ana ɗinki, ana ɗinka ta ne kamar yadda ake ɗinkin kayan fulani, yadin za a yanyanka, amma abin ɗinka shi ake ɗinka shi da wani ulu ya zagaya. To su wancan na baya da yake wadata ne, shi irin wannan ana ɗinka ne da azurfa wadda aka sarrafa ta. A gani akwai wasu kaya da ake sa irin na sarakai masu farin aiki, ga wani wani takalmi da na zo da shi. To irin wannan aikin kaga wannan ba na azurfa ba ne. To akwai aikin da ake na azurfa ne irin wannan aikin. To kayan sistocin na ciki an ɗinka su ne da azurfa saboda su yi ƙarfi, shi za aka kira su da ƙasbiyati. In an sa a ciki kaga ba za su ba da shaf ba, sai kuma a zo a ɗora baƙaƙen hijabi a kai. Kusan irin shigar da su malama Zina Allah ya ƙara musu lafiya suke. Za ga su in ka kalle su ba za ka ga shaf ɗinsu ba in sun sa kaya, saboda a ciki suna da ƙasbiyat, kayan da a ciki masu ƙarfi ne ba za su manne a jikinsu ba. To wancan aljanin su ma da suka sa duk baƙaƙe ne suka sa a jikinsu. Kaga sun yi zuhuri kenan ko? Akwai wani harin zai taɓa ba mu labari cewa wata rana an yi program an tashi, sai wasu sosoci za su ɗauka, za su raka, suka ce ga wasu sosoci ina burazan ku, ce suna ai suna gida, to bari mu raka ku. Aka suka raka su, ana zuwa bayan gari sun zo daidai wani kwalfi, suka ce mun zo garin mu insha Allah dan uwa baraza salamu alaikum.
Sai ga suna ɗuruwa cikin kwalbata kawai sun shiga sun wuce, nan ne garin su. Kuma baka lura ba, aka yi sallama da buraza aka yi kwana. Ka gani? To kaga akwai aljanu suna zuwa majalisar za su zo maulidi a yi wane ne, ka gani ko? To shine irin wannan. Wata rana an taɓa wani program a Zaria, maulidi ne ma na annabi. An gama, to su da sigar kamar mutanen ƙauye ne haka suka zo. Bayan an gama muzahara, ka san hijabi lokacin sassoci akan yi farin hijabi, to su ma da fararen shiga dai suka zo su wayannan sassocin, ba mu san dai ko su waye ba. Sai mu an zama muzahara sai koma nan tsallake da babban doro, in ka tsallako nan za ga akwai yan famfuna, ake ta kwaɓe hijabi ana bubbuge, ana wasu ana kakkaɗa ƙura, cirewa fa suke tsam gaba ɗaya. Sai wani ce kaga wasu yan ƙauye suna cirewa, ce ne ce wace ma yan ƙauye ne, ka san ko su waye? Haka kawai daga ganin suna cirewa, in ba kai ba ne ba kuma su sun cire, ai su aljanu ne, jikin na aro ne ai, ba irin jikin da Allah ya ce a sa hijabin ba ne. Ƙarshen ta in kai wasa za ka zo kai musu wulaƙancin irin naku na masu girman kai, ku wai sasoshin ƙauye ne ba su san ba a cire hijabi a cikin jama'a ba. Uban wa ya gaya ma almajiran malam Zakzakin? To da ido na magansu suna ta kwaɓe hijabi suna sawa suna shanyawa a bakkan daga ɗan kwali doguwar riga ta ciki ana ta bubbugewa. Har zai je wajen sa ce in ka kiyaye kanka ba ka san ko su waye ba, ko baka lura ba? A in ka je ka nuna kai waye ne, eh zuwa yamma da kai ko yawwa. To saboda haka in ka ga irin wannan, to ba za ka je ka ce za ka dira musu ba. Da ido na ne muka gani wannan a Zaria, suna ta kakkaɓe jikin, sai ya ce yan ƙauye ne. Ce in ka kiyaye kanka tom, ba ka san ko su waye ba, su dai sun zo muzahara ko. To shine, to saboda haka wannan shine abin da ya faru wancan lokacin. To wannan shine ya kawo baituka, kuma ya ƙara mana da baitin wancan na baya da yake cewa masahan nabiyyi jabina hudin nan ko falahu bariqun fil kududi abuwahu min alaya quraishin wajadduhu khairul jududi. Ba ya ce qatalu kayabanar rasuli faskanu naral kuludi. To shine abin da ya karo a ciki wancan dubbi yake ka nan sai ya kawo ya ce a qatalu ka yabanan rasuli, su sun kashe ka, su kuma faskunu naral kuludi. Yanzu magana da muke maka suna wuta ta dawwama, in ji aljanin kawai yan wuta direct sun kashe ka. Ka gani ko? Kaga wannan baitin shi ma na aljani ne, ce in ta tazkiratul kawas, abin da muka samu a tazkiratul kawas ya ƙare. Rawa Ibn Shahar Ashubu fi manaqibi an Ibn Batta, kaji wannan suna Ibn Batta fil Ibana, sunan littafin nasa Ibanati. In min nauyihim, a irin kuka na aljanu, ya ce nisa aljinni ya bikina min alhuzni shajiyati wa as'idna bi nauhin lin nisa'il hashimiyati. To nan shine abin da ya kawo bakin cikin su da ya same su. Wayandubuna Husainan az zamat tilkar raziyati. To shine ya ce nisa aljinni ya bikina, matan aljanu suna kuka, su ne fa suke faɗa nisa aljinni ya bikina min alhuzni shajiyati wa as'idna bi nauhin lin nisa'il hashimiyati wa yandubna Husainan azamat tilkar raziyati. Ne da ku ji baitin nasu ko yanda suke. Yace nisa aljinni sune suke faɗa, matan aljanu muna kuka min alhuzni saboda bakin ciki, shajiyatin bakin ciki mai ratsa jini, shine dai shajiyatin. Nisa aljin tabikin ya bikina shajiyatin, suna masu bakin ciki min alhuzni saboda bakin ciki. Wa as'idu wa as'idna bi nauhin, sun cazu ne, sun tugunzuma ne saboda a gunji. Yace lin nisa'il hashimiyati na Zainabawa, shi ya ba su kuka lokacin da aka kamo su aka cire musu kaya ana tafiya da su suna kuka. To su kuma matan allanu wannan cin mutuncin da aka yi ƴaƴan allani su ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce su wannan ne ya ba su kuka, ganin ƴaƴan manzon Allah matan Hashimawa ga su nan tsirara ana dukansu suna neman taimako, babu mai taimako. To shikenan ya ce wayan dubuna Husaina suna yin kuka, duk da hakan su ake duka amma kuka suke suna kiran Imam Husaini, in ji aljanu.
اللهم.
Yace wayan dubu na Husainan, su ana dukan su kuma suna kuka suna kiran Husaini, su a Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Yace suka ce abin nan azamat tilka raziyati, su ne aljanan suke cewa wannan musifa ta girma, wannan musiba ta wuce inda ake tsammani. To shine abin da su wa'annan marwaita suka kawo mana waƙoƙin alji. Warwar Saduq malami ne na gidan manzon Allah, su ko Saduq kowa ya san shi. Wa man qawla wahi fil kamili bi sanadihi, ya ce da kulu ahaduhuma fil akhar, ɗaya yana shiga cikin ɗaya. An Ummu Salama, daga Ummu Salama zawjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, ta ce sami'tu nawhul jinni, na ji kukan aljanu minzu qubdan nabi. Tun tace ma sami'tu nawhul jinn, ban ƙara jin kukan aljanu ba abin nan munzu qubdan nabi, tun ranar wafatin annabi. Su ma ka san bala'o'in da ya faru a ranar da abin da sai gani. To aljanu sun yi kuka kamar yadda suka yi waƙoƙi ranar haihuwansa. To mun ji kukansa a garin Madina. Ta ce ban ƙara ji ba illan lailati, abin nan har ya zuwa dare da abin nan aka kashe Imamu, sai nan na ƙara jin kukan aljanu. Ka gani ko inda suke cewa ala ya ainu fata abin nan fan hamili bi juhudin faman mu biki ala shuhada ibodi ala rahadin taquduhumul manaya ila mutajabbirin fi maliki abdin. Warwahu bunu Shahr Ashub. Wannan mun yi shi a baya, bari mu tsallake shi saboda lokacin mu yana ta gudu, duk da ya cancanta a ce a gunda za mu ci lokacin ne. A cikin Biharil Anwar, daga cikin Manaqibil Qadimi, an kawo shahar abin akan abin da ya shafi an Shahar Dar, shi kuma sunan sa Shahar Dari Ad-Dailami kenan. Abin nan daga Mahmudu bin Isma'ila an Ahmad bin Bini Nazin ko Nazi Shahin. Ka gani ko sha suna ne na nau'in sarauta a can yankin dama, kamar sha na Iran, Shahin, an lura, sarki, sunan sarauta ne. Qala wa akbarani Abu Ali munawalatun an Abi Nu'aym. Abi Ali ya bani labari abin da ya karɓo shi kuma daga Abu Nu'aym al-Alhab. Yace qala, sun ce akhbarana Tabarani, Tabarani ya mamu labari cewa an al-Qasim, da Qasim bin Ubada al-Khattabi, Ubada al-Khattabi, allura ya ce Suwaidu bin Sa'id bin Amru ibn Thabit misluhu, ya ba mu labarin irin wannan hadisin, illa annahu ya ce fahtafali ne maimakon abin nan fan hamali, maimakon fan hamali ya ce fahtafali ne. Allura a cikin Bukhari aidan ya kawo daga cikin manaqibu, ya ce lamma nazala al-Husayn sallallahu alaihi wasallam khazimata aqama biha yawman, lokacin da Imam Hussein ya zauna a Khazimiya, a wajen kabilar Khazimawa ne ya sauka a wajen su, ya ce aqama biha yawman, ya zauna rana ɗaya a hanyarsa daga Makka zuwa Karbala, rana ɗaya da wuni da kuma dare ɗaya, ma'ana ya zo da safe haka ya wuni ya kwana, shikenan washe gari ya tafi. Falamma asbaha aqbalat ilaihi uktahu, lokacin da gari ya waye sai da Zainab ta je wajensa. Uktuhu Zainab ta fuskanci ta ce, faqala, ta ce ya akhi, ya dan uwana, ukbiruka bi shay'in, zan baka labarin wani abu, sami'tuhu, na ji shi bari hajiya da daddare. Faqala wa ma za ki ce, me kika ji? Ce faqalat kharajtu fi ba'd al-layl, wace dare na fito liqada al-haja, zan biya buƙata. Tace fa sami'tu hatifan, sai na ji wani mai sauti yana faɗa, ya hatifu, yana faɗa, yana faɗa, murya ce take ji ana yi, yana faɗan mai kuli, yana cewa ala ya ayin fatafli bi juhudin wa man yabki ala shuhada ba'di ala qaumin tasuquhumul manaya bi miqdarin ila injazi wa'di. Allura tace na ji wannan baitin daga wani aljani yana yi, yana cewa yake ido ki zubda hawaye iyawanki, waye zai kuka akan wannan shahidai in bayan ni? Waye zai kuka akan ƙaumin mutanen da tasuquhumul manaya, mutuwa tana jagorantakar su, ba su je ba amma mutuwa za su ya gane ko? Bi miqdarin da kaddara ta Allah madaukakin sarki, ila injaz wa'adin, zuwa gurin zartar da Wa'adi jiya mun ji ai kaddarar Imamu Rida da ya kawo ko? To wannan sai Imamu Hussein tun farko kaga abin da ya shafi jinnu suke kawo wannan batu. Bukhari ya kuma kawo shi ma daga Ibni Namma fi Mathiril Ahzani, ka gani ko? Yace nahat alaihi aljinnu wa kana nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, nafarun min aljinni, ka gani ko? Qul uhiya ilayya ko nafarun min aljinni ko? To wannan ita ce nafarun, ya ce wani gungu ne min ashabin nabiyyi, daga mabiya manzon Allah, yani ko na aljanu kenan. An lura minhumul musawwiru bini Makhzuma, ya ce yastami'una nauhu wa yabkuna, ya ce daga cikin su akwai Musawwir bini Makhzuma, suna jin abin nan gunji na aljanu. Wa fihi ayran ruwiya anna hatiban sumiya bil Basra, an ji wata sauti a Basra nan ma yanshidu laila, yana waƙa cikin dare, yana rera waƙa, ya ce innar ruma halwaridati suduraha nahawal Husayn taqatil tanzila wa yuhalliluna bi an qutilta wa innama qatalu bika takbira wat tahlila fa ka'annama qatalu abaka Muhammadan salla alaihi Allah aw Jibrila. Allura to wannan baitin shi ma na aljanu ne, na taɓa kawo shi a cikin wata waƙan Ashura da muka yi ko. To baitin shi ma na aljani ne yake yi a Basara, aka ji yana cewa innar rima halwaridati suduraha, a mahaya ko maharba shine rimahu, masu amfani da kibau, maharba wa'anda gungunsu yake gangarawa ko haƙonsu, harinsu, target ɗinsu yake gangarawa na hawar Husaini zuwa Husaini. Wana wa'annan mutanen da suke harba Husaini, target ɗinsu abin saitawa su shine Husaini jika manzon Allah. Yace wallahi tuqatul tanzila, suna kashe saƙon Allah ne, saƙon Allah gaba ɗaya, saƙon da Allah ya saukar shi ke kashewa. Wa yuhalliluna bi an qutilta, wa suna kiran la ilaha illallah Allahu akbar a wajen fa kabbara suke ya Imam Hussein, wai kafiri, wai kafiri suke kashewa. Shine ya ce wai yuhalliluna bi an qutilta, suna yin tahalili wai ka mutu, suna wai har godiya Allah suke. Wa inna ma qatalu bika takbira wa tahlila, alhanin da kashe ka ne aka kashe kabbara, aka kashe la ilaha illallah, an kashe la ilaha illallah, an kashe kabbara, da suna kashe la ilaha illallah, suna kashe Allahu akbar, kuma wai suna faɗin Allahu akbar la ilaha illallah. Kaga a mummunan badan kai. Faka annama qatalu abaka Muhammad, kuma wallahi kisanka daidai yake da kashin babanka Muhammad sallallahu alaihi, shine ya ce sallallahu alaihi Allah, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ko kuma Jibrila. Gaba ɗaya sun kashe Jibrilu, kashe Husaini, kashe Imam Husaini, kashe Jibril, ma'ana shine mai kawo sako. To kashe ka kashe Annabi Muhammad ne, kashe mala'ika Jibril ne, kashe saƙon Allah ne, kashe kaf. Amma kuma sun zo suna takabiri, suna hailala, irin abin da aka yi mana a gyalle su ko da sauransu. A zo ana Allahu akbar, ƙaryar ku ta ƙare, kuma ya manta su ce ƙarya Allahu akbar ta ƙare. To kaga abin nan mu'ujiza ta wannan baitin na wannan aljanin ta fito. To ya ce abin da muka rawaito a cikin shahara Ashubu ɗin nan shi ma nan ya tike mana. A gani ko ce wannan baitin na aya ainin judi wala tajmadi wa juwadi alal haliki sayyidi. A gani ko abin nan fa ya lutfa amsa sari'an faqat razainal gadati bi amrin badi. An lura wannan shi ma Allah ne ya ce cewa ya ke ido jawwadi la tajammadi, ki baiwar hawaye karki jumudi, ma'ana kake kame. Ka gani wajudi alal haliki, ki baiwar hawayenki ga wanda aka hallaka, as-sayyidu shine shugaba. Ka gani ko a fa bi tafi yawa wannan abin ne fa bi tafi amsi sari'an. Ka gani ko gashi can a Karbala ya waye gare ba kowa, an kashe an bar gawan, ba mai masa jana'iza. Fa qadra zina, mun yi baƙin ciki algadati wayewar gari bi amrin budi, da wani al'amari da ya bayyana, wannan al'amarin da ya bayyana mun yi baƙin ciki.
Ka gani ko? Daga cikin na hudun sa yake cewa ihmarratil ardu min qatl al-Husaini kama akhdara inda suqut jonatil alaqa. Ka gani ko? Ya waila qatilihi, ya waila qatilihi, fa innahu fi sa'irin nari yuhtaraku. Yake cewa ƙasa gaba ɗayanta ta yi ja lokacin da aka zubar da jinin Imam Husaini. Yace banu ya tabbata ga makashin Imam Husaini, banu ya tabbata ga makashin Husaini, fa innahu fi sa'irin nari, yana cikin wuta mai ci ba hayaki, ita ce sa'ira, sa'ira makashin Husaini, yuhtaraku, yana can ana ƙona shi. Kamar wannan magana da muke da tunawa da muke, Allah ya tar da su da Husainawa. Duk inda aka motsa maganar Karbala sai Allah ya tar da makasan da wanda aka kashe. A ce da makasan burin ku ya shiga, su ce ina. A gani ko? To shine shi kuma a ce da Imam Husaini to hal min nasirin yansirna laika ya Husaini, ya ce to Allah hayya ne ɗaya ƙasa ba zai gushe yana tayar da masu yi maka talbiya akan wannan kiran da kai ba. To duk za su gani. Yace a biki Ibn Fatima alladhi min qatlihi shaba sha'r wa li qatlihi abin nan zalaltumu wa li qatlihi kasafal qamar. Yace wannan shi ma Allah ne yake cewa a biki Ibn Fatima, ina kukan dan Fatima, allazi min qatlihi shaba sha'r, wanda kisansa ne yasa gashi na yayi fari. Allah ne amma ya ce kashe Imam Hussein ya mai da gashinsa na'am yayi fari, wali qatlihi kuma ziltumul zallaltumu, da kisansa ine ya nuna mana cewa kun sauka shoulder, wali qatlihi kasafal qamar, dalilin kisansa wata yayi kusufi. To mu ma lokacin mu yayi kusufi yanzu. Na so na kawo wani baiti da wani aljani yayi wata magana wadda tana da fa'ida mu ji ta. Yana cewa ne an shammace su wajen kisan Imam Husaini, sun so kafin a kashe shi a ce sun yi maganin wa'annan makasan tun kafin su zaro takubbansu daga gidaje, amma ƙaddara Allah ta hana, aka ƙi a ba su umarnin su yi wannan abun. Allanu sun so su ɗau mataki tun kafin mayaƙa su fara, sai aka ƙi a ba su umarni, aka tilasta min su je su yi aikin haji tukuna. Allani ne ya ce aka ba su umarnin su su tafi aikin haji, su je su yi aikin haji tukuna. Ya ce suna dawa daga aikin haji suka tarar da abin da ya faru ya faru. Gaba ɗaya ka ce kaf ɗin allanu aka ce duk su tafi haji saboda su ‘yan caji ne. Akwai aljanin da ya faɗi wannan a gyalle su. Da aka ce ba kwa wajen suka ce suna nan, me yasa? Ce an ƙi a ba mu umarni. An ƙi a ba mu umarni. Mun ga abin farauta ruwa ruwa ga suna ratata. Kawai sai dai mai ta kalle muna ce ya ce a akwai abin da Allah yake nufi. Wata gada ce za dole ne sai an bi ta kanta. Dole sai an bi ta kanta. To irin wannan na so a ce mun zo kansa, amma yanayin lokaci bari mu ya da zango a nan gun gaskiyar magana.
صلوا على محمد وآل محمد.
Tunda yau Juma'a. Yawwa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin. To insha Allah za mu yada zango a nan gun, sai dai wani lokaci in Allah ta'ala ya sa an sami fursa da za a yi wani makamancin haka, to shikenan insha Allah sai a maimaita. Amma dai tunda daga yau an yi khatama na abin da ya shafi raziyati Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Magana ce kuke da ita ko ka to karanta mana ko riƙe nan sai na je gina duba. Na'am, to shine. To saboda haka zai zamo al'amarin Imam Husaini kila daga nan ne za mu yi sallama da shi. Allah ta'ala abin da muka yi istifa'i ya cika mana, abin da muka takaita a waje Allah ta'ala ya ƙarasa mana da kansa, wanda muka istifa'i ya ba mu ladan, wanda muka kure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya ban mu da Imam Husaini tun daga farkon rayuwarmu har zuwa ƙarshen ta. Saboda haka yawwa, to shine kuma zai zamo mu karanta ziyara ta abin nan, ziyarat yawmul arba'in za mu kowa da wacce ce gajeriya. To in ma ta arba'in ɗin ce za mu karanta sai mu yi ta na ƴar gajeriya. To wannan ban samu na duba na ga menene aka ce ba ko. Malam dan Allah ina menene san ganawa da kai. Okay, to ai wannan kaga ma wani abu ne da an tashi ma ai ko. To shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi walladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu ala waliyillahi wa habibihi. Assalamu ala khalilillahi wa najibihi. Assalamu ala safiyillahi wa ibn safihi. Assalamu ala al-Husayn al-mazlum ash-shahid. Assalamu ala asir al-qurbati wa qatil al-abarat. اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وصفيك وابن صفيك الفائز بكراماتك، أكرمته بالشهادة وهبوته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السادة وقائدا من القادة وزائدا من الزادة وأعطيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء. فذرى في الدعاء ومنح النصح وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة، ليستنقذ عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة. وقد توازر عليه من غرته الدنيا وباع حظه بالأرذل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكس وتغطرس وتردى في هواه وأسقطك وأسقط نبيك وأطاع من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزار المستوجبين النار، فجاهدهم فيك صابرا محتسبا حتى سفك في طاعتك دمه واستبيها هريمه. اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليما. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء. أشهد أنك أمين الله وابن أميني، عشت سعيدا ومضيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا. وأشهد أن الله منجز ما وعدك ومهلك من خذلك ومعذب من قتلك. وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيله حتى أتاك اليقين. فلعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضي به. اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة، في أصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات من ثيابها. وأشهد أنك من داعم الدين وأركان المسلمين وماقل المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الذكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، والحجة على أهل الدنيا. وأشهد أني بكم، وأشهد أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يأذن الله لكم، فمعكم معكم لا مع عدوكم. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وأجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم. آمين رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على محمد وآله. To insha Allah, Allah ya biya bukatun kowa, ayi mana afuwa. Allah ya samu cikin lutun Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta da iyalanta. Insha Allah nan muka ka ƙarshe, sai Allah ya gwada mana kuma yanda ya yiwu insha Allah. Yawwa, in Allah ya kai mu satin sama, to insha Allah sai ya ɗora.